أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين. آمين. آمين.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana koma haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da gudanar da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Zukhruf a wannan tafsiri na Diya'ut Tawili fi Ma'ani Tanzil, haɗin gwiwa da wasu tafsirai wayanda aka dibawa. Insha Allah za mu ci gaba inda mun ka aje, muna neman muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
To, izgili ga masu wa'azi ko masu kira ga Allah ba yau aka saba ba, kuma abin da aka yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na izgili, to an yi ma wa'anda sun ka shuɗe. Gashi nan Allah zai gaya mana abin da mutanen an Fir'auna suka gaya ma Annabi Musa. Wa ƙalu, suka ce ma Annabi Musa lokacin da sun ga azaba, ya ayyuhas sahiru, ya kai gwanin sihiri. A mai sihiri, kaga wannan kalma an gaya ma shi, an gaya ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita. As-sahiru, wanda an gwani ga harkar sihiri. Su a wurin su sihiri babban abu ne kuma ana ji da shi. Ud'u lana rabbaka, roƙan mana mai kai Ubangijinka, bima ahida indaka, da abin da ya alƙawali wurinka. Ma ya tana yiwa ta zama masdariya, tana yiwa ta zama sila, billazi wata ahida indaka. Nan sun kasa, kuma tun sun tabbatar da Fir'auna ya kasa, tun da zuwa sun kai wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To ka roƙan mana Ubangijinka da abin da ya maka alƙawali na kware mana azaba in amanna, idan mun imani. Shi ya fassara ta farko. Ko kuma fassara ta biyu, ma'anar shi ud'u lana rabbaka bima ahida indaka bin nubuwa, annabtar da ya baka, saboda girma annabtar nan da ya baka. Shi a fassara ta biyu. Sai fassara ta uku, bima ahida indaka bistijabati du'aika, tunda kai lamintacce ne, in kai addu'a ana karbawa. Kaji fassara uku ga ma'anar bima ahida indaka. Innana la muhtadun, lalle mu mun rantse masu shiriwa muke. In dai azaba ga takkau, to za mu koma ga Allah kuma za mu shiga addinin kana musulunci. Na'am.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
To nan take Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Ubangiji. Shikenan yana roƙa Ubangiji, falamma kashafna anhumul azaba, ko da mun ka kware musu azaba, don Allah shine mai kware musiba kowace iri. Idza hum yankuthun, sai ga su kuma sun walwala alkawali, sun ce in Allah ya kware masu azaba. Shine abin mamaki, mutumin da a cikin bala'i yanzu, wani malami yana ce mai, ya ce to malam, mutum bai da kyau, garinsu da an ka samu zaman lahiya To ran nan kwana an kai ana kiɗin bori ana takkai. To an samu zaman lahiya maimakon a gode ma Allah. To kuma tun yanzu ya ce to abin ya ba shi tsoro. Mai wa'azi ya je wa'azi bai samu saurara ba, ba a saurara mashi ba. To ɗan adam yana da irin wannan ne. Faja'u naksa ahadihim bila ihtida'in wa asaru ala kufrihim. Watan sun yi mufaja'a na walwala alƙawalin, amma ba shiri ba, ba su shiryu ba. Alƙawalin da sun kai ba su cika ba, kuma sai sun ka ci gaba da kafirci. Kaji abin da sun kai, to ci gaba.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
To shi uban tahiya zai yi magana. Wana da fir'aunu fi qaumihi, fir'auna yayi kuwa a cikin mutanensa, fi majma'ihim, a matattararsu, yana da dandalin taro, ba da hashrihim, bayan ya tara su gaba ɗai, lamma kushifal azabu anhum, da an ka kware musu azabar, wai makhafata an yu'mina ba'dhum, don tsoron kada wasu su yi imani, sai ce tsaya in zo in gwada musu ni a Allah, in tsorata su, in firgita su, in tayar musu da hankali. Kala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, ba ni adda mulkin Masar ba, ƙasar Masar gaba ɗaya, tun daga birnin Iskandariya har zuwa birnin Uswana. Ya an ce tsohuwar Masar waccan ta lokacin Fir'aunu tana da nisa, inda ɗaya an bai shiga cikin ta ba, can wajejen Sham, wajen Madayana. Ita Madayana ba ta cikin mulkin Fir'aunu, ba ta cikin mulkin Fir'aunu, amma dai ƙasar tana da yawa a wancan lokaci, saboda ita Misira tsohon wuri ne. Shi yasa Misira ta kasu kashi-kashi, akwai Misrul Kadima, Misrul Hadisa, har zuwa abin nan Fustat, zuwa ita Cairo, Alkahira. Saboda in kan lura tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga ya shigo Misira, kaga akwai Misira. Shi ita Masar tana nan tun wancan lokaci. Duk annabawan da an kai bayan Annabi Ibrahim, kaga akwai Annabi Yusuf ya zo ya zauna Masar alaihi salatu wassalam. Aka yi ta tahiya, aka yi ta tahiya, har an ka kawo zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Misira, wata Misira da yake ciki to har ya zuwa to ko yanzu. A wancan lokaci a garin Masar ɗin ɗai gwamna uku a gare ta, state uku a cikin birnin. Na Afirka yana daga cikin garuruwan da suka yi yawa mutane, girma da yawan mutane a nan Afirka. Ya yi Kano, ya mahi Lagos, ya yi Kano, ya yi duk, ya yi su girma da miliyoyin mutanen da a ciki. Wannan kenan. To don haka banda kuma yankuna wanda ita Iskandariya ita a birni na biyu a cikin ita Masar, ita a birni na biyu. Masar a yanzu ita a mahi girman ƙasashen Laraba ga yanzu. Duk ƙasashen Laraba ba wadda ta yi girman Masar, ko kuma ta yi ba girma na faɗi ba, yawan jama'a. Inda faɗi Libya ta kusan lunka ta biyu, amma ba yawan jama'a ba. Amma dai Misira ita an mahihiciyar yawan jama'a a cikin ƙasashen Larabawa. Sai an ƙirga, an ƙirga, an ƙirga, ina tsammanin Saudiya wajejen ta takwas take zuwa tara ga yawan jama'a. To wuri ne mai ɗimbin tarihi ita Masar. Kuma in an kalli fara'ina waɗanda sun ka zauna, akwai fir'aunona daban, Waɗanda sun ka zauna wannan wuri. To sannan da waɗancan da suka yi ahramat, wannan dala-dala, wannan wadda duk wanda ya shiga gidan Alƙahira sai an kai shi wurin wannan dala-dala. To sarakunan da sun kai wannan ahramat, su fa an yi su tun kafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma wannan ahramat suna nan don a gwada irin ɗimbin mulki na waɗannan mutane. To Fir'auna sai ya ce: "Alaysa li mulku Misra?" Kai, ku saurara talaka, ba ni adda mallakan Masar ba? Sannan wa hazihil anharu, waɗanga ƙoramu na Nilu da ƙoramar Ɗolon da ƙoramar Dimyaɗa da ƙoramar Tinis, duk sun ratso cikin wannan. Tajri min tahti, duk tana gudana ƙarƙashina, duk ƙarƙashin al'amarina, ko kuma ƙarƙashin kusuri ya sa an jawo ruwan ko ina sun shigo cikin benen shi. Au baina yadayya fi jinani, ko kuma tana gudu gabana, na sa duk an jawo masu cikin lambuna na. Yana da manya-manyan lambuna na ji da gani shi Fir'auna. Ita wannan waw wa hazihil anhar, ko dai ta adafi ce lil anhari alal wata, wannan kenan ne adafi ce wal wawu imma adifatun lil anhar, wa hazihil anharu tajri min tahti, adifa ce alal mulki din, alaysa li mulku Misra wa hazihil anhar, wannan waw din kenan, ba ni adda mulkin Misra ba da waɗanga ƙoramu kenan. Fatajri halun minha, alhali au hazihil anharu shi mubtada'un, ko kuma a'a, wa hazihil anharu tajri min tahti mubtada ne da labari, mausufun tajri shi an labari. Afala tubsiruna, ba ku ganin girma na? Subhanallah. Sai ci gaba da cewa:
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Am ana khairun, shin ni ne nihi? Wannan kenan, ni ne nihi. Am ɗin nan muttasila ce. Wa zalika li'annahu lamma zakara asbab at-taqaddum aqabahu bi qawlihi afala tubsiruna, isharatun ila annahu min al-wuduhi bihaythu la yakhfa ala zi basari. Summa wada'a am ana khairu makanin am tubsiruna dilalata ala annahu hadha ash-shaqqu huwa al-waqi'u ka'annahu yahki min lisanihi. Wai kamar yana kwaikwayon wagga magana, ni nihi min haza, daga wannan mutum, allazi huwa mahin, wanda wulaƙantacce ne, haƙiru, lam yasta'id da riyasa, bai tattalin shiga shugabanci ba. Fassara ta farko kenan. Annabi Musa ya kani alaihi salam, shi ya zagi, shi ya gaya ma wannan magana. Kuma ana iya ɗauka anna am lil inqida'i wal hamzatu fiha lit taqriri lima taqaddama min asbabi fadlihi. Kaga an ɗauke ta lil inqida'i, ita alhamzar da anka sa a wata am ana khairun, to ya zama cewa don tabbatarwa. Sannan wala yakadu yubinu, wanda ma bai kusa ya bayyanar da magana saboda yana da abin nan lasga. Me aka ce ma lasga da Hausa? Mutumin da harshen shi ya ɗan samu wata matsalar da bai hitar da magana. Gura-gura, ita gura-gura.
Ko
A'a, in ya ai wata abu ce can aka halitta. Shi ko wanga da an ce bai da shi, da baya same shi. To wa mahama ya kuma amrin dai, mutumin da bai iya magana ko kuma zai faɗi magana ba a fahimtar shi. Shi Annabi Musa haka Allah ya shi. Shi yasa can ya roƙi Allah ya abin nan, wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah ka walwale man kullin da aka halshe na don su fahimci magana ta. Da ba a fahimtar magana Annabi Musa alaihi salam, yana inniya kuma yana bi. To ya roƙi Allah ya walwale mashi, ya roƙi Allah ya rilwa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani.
To kaga har ƙarshe. To sannan kuma can sadda ya nemi a sa Haruna alaihi salatu wassalam, kaga Haruna ya ce huwa afsahu minni lisana, shi ya hini fasaha halshe. Kun san harshe shi yana da wani, shi yasa aka cewa duk wanda an ka wadata aka yi ma baiwar fasaha halshe, to in ba a yi hattara ba, Allah tsari, sai ya ji da kai, kuma wani bisa ya ɓamɓar ba sai amfani da harshen da fasaha. Shi fasaha harshe wata baiwa ce, wani ba dogon karatu gare shi ba, amma in zai waɗi ba a gani ko fagen siyasa. Shi yasa ita siyasa a wajen fati da shugabancin fati da mi ba digirora taka buƙata ba, jama'a taka buƙata da iya hulɗa da jama'a. Sai ka isko wani can wanda ya iya hulɗa da jama'a da komi, to ga siyasa babba ne, ba shi da digiri ko guda, amma farfesa ne ga siyasa don ya iya jawo mutane, yana da jama'a, kuma da 'yan boko da 'yan kasuwa duk su zama ƙarƙashin shi. Ita siyasa haka take. To wannan harshe, wani in ya iya magana yana iya bin afaninul kalam har yayi alfahari, ko da wurin da'awa. Wurin da'awa wani yana da ilimi ba a bashi harshe ba, wani yana da harshen ba a bashi ilimi ba. Kowa da inda za a yi mashi. Wani rubutu an ka bashi ya kware da rubutu, wani kuma ya yi karatun, kai Allah shi adda baiwa. Akwai wani ya ce mani mala ai ba iya rubutu ba, ya ce rubutu na Ingila ya karatu, amma shi Allah bai bashi iya rubutu ba tun ba kwamfuta ga haka na shi ko aji ko can aji ma an san shi, in yadda gwalgwala an san shi ne, bai iya ba, kuma har yayi ritaya. Baiwa ce ba a bashi damar iya rubutun ba. Wani kuma in yayi rubutu sai ka ce kusa ce aka sa aka abin nan, ya kware. Yanzu za ka samu wani ɗan abin nan ɗan sakandare ya hi dokta iya rubutu. Duk wannan baiwa ce ta Allah. To shine Fir'auna ya ce wai ni nihi ko wannan mutum walakantacce wanda wala ya kadu yubin, wala ya kadu yubin, bai ma iya hitar da magana. Mala ya ce lillasga biljamra allati tanawalaha. Wasu malamai sun yi tsaye cewa asali ga garwashin nan da ya taba. Kun san bayan an tsinto Annabi Musa alaihi salatu wasalam cikin akwati, ya zo Fir'auna ya ce namiji ne, eh, a kashe, a kashe shi. Matar shi ta ce a la taqtuluhu. Kaji ita wani bi umarnin madam kenan ne. Ita ba cewa ta Fir'auna ya ba da umarni ya ce ko kashe shi, ya ba da umarni ya faɗa ma minista kawai, sai ta ce a la taqtuluhu, ba za a kashe shi ba. To Fir'auna ya ce dan me kice ba za a kashe? Ta ce a sa ina fata ya unhwane mu ko mu riƙe shi da ba mu da ɗa namiji. Ya ce to ba a girgiza maki, amma sai dai unhwane ki, ni kan ɗan bani Isra'ila bai unhwane na. Kaga ita ya unhwana. Allah yana sa duk mulkin Fir'auna da farko yana saurara ma ita wannan first lady din tashi, ai yana saurara mata, wallahi yana saurara mata. Sai dai da kura ta kai bango da imani ya zo da ya ga maganan mulkin shi zai kucce, to nan duk son da ya kai mata da ƙaunar da ya kai mata ya yadda ya kashe ta, ya azabtar da ita har ya kashe ta, ya haukace gaba ɗaya. To wannan, to lokacin wata rana bayan ya girma, kamar da duk malaman tarihi da mi sun kawo, ya zo yana wasa da Fir'aunu. To sai ya jawo haka geman Fir'aunu. To jan da ya yau sai Fir'auna sai da ya kuwata ce wayyo. To nan ne sai ya ce ke a kira madam zo.
Yaron ga akwai wani abu ciki, wanga ba ƙarfin shi ba ne, wanga ja da yaman sai da ni girgizu, duk sadaukantaka ta sai da ni kuwata, wallahi a kashe shi, na rantse da girma na yau za a kashe shi. To nan hankalin ta tashi, ta ce, "Ranka ya daɗe, wannan yana da ƙurciya duk da ka gani cike ina ƙurciya, irin wannan ja da ya mage yana da irin zahin da nake." To sai ta ce a gwada, sai an ka kawo mashi dabino da garwashi. Zai ɗauki dabino, mala'ika ya kwaɓe hannun shi. To ɗaukar garwashin nan sai sa baka, an ka bari don a hita daga wannan. Ta ce, to ranka ya daɗe, mai wayo shi ka barin dabino ya ɗauki garwashi, di ba har ya ƙone shi. Ya ce, to a shi. To shi kenan. To tun sannan wannan ƙuna ya samu wannan, bisa ga abin da wasu da yawa daga cikin malaman tarihi suke kawowa, wallahu alam. To ko nan Malam Abdullahi ya kawo shi, ya ce to don wannan abin da an gare shi wannan kenan. Kissoshi su malamai suna kawo su da dama, wasu sai a ƙarshe sai a ce to wallahu alam. Ya ce to min hazal lazi huwa mahinun wala yakadu yabin falawla ulqiya.
ولولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة، أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Sannan yayi wani alfahari na gaba, falawla, me ya hana, ulqiya alaihi aswiratun min zahabin, in har gaskiya ne shi annabi ne, ba a jeho mashi sarƙoƙin zinari ba. Jam'u siwarin nan ka agribatin wa bihi qara'a Hafsu, shi Hafsu haka ya karanta, aswiratun, haka yake ko, min zahabin. Wato wazalika kinayatun an asbabil mulki, dalilan mulki. Babban dalilin mulki kuɗi. Almulku la yumkinu bi ghairi malin. Mulki in ba kuɗi bai yi, ba abin nan ne. Ko mulkin gidanka, mai gida, in ba kuɗi akwai gyara, akwai matsala. Wani mai gida ya zo yana da mata uku, sun yi laihi, ya tsare su, yayyi ta zuba faɗa. To suna da ladabi irin ba irin matan da in ana in miji na faɗa su ma su yi ba, a sun kai shiru. Yayyi masu faɗa, ya masu kaca kaca. Allah baka hankuri mai gida. Can suka ba shi hankuri, ya ce to an yi hankuri, to don Allah a yahe, to na yahe. To yanzu an gama kuɗin cewa ne. To yan lalaba babu. To nan waɗa da waɗa sai ce to yanzu don Allah ranke daɗe, ke za ki ɗan ranto mana. Mulki ya rage ba kuɗi. Yawa ina sai da yana lallashin su ranta mashi. To ai malam, ko gidanka in babu abin tahiyar da gidan, ƙarfin ikonka yana ragewa. Sai dai dama dama yanzu matan yanzu duk masu ilimi ne, masu karatu ne. Su kam suna tsoron Allah, suna sauƙaƙa ma miji. A yanzu da wuya mata suna sauƙaƙa ma mazan su ga yanzu suna karatu. An gane? Yawwa. To bare ko makaranta kai headmaster ko shugaban makaranta ko mu'assis, ka je da sunan kai faɗa, to amma ba a biya allowance ba, ba a ba malamai, ai dole ka rage, ba a ba malamai ba. Wata rana na kai ziyara wata makaranta ta ɓangaren har da alƙur'ani, sai ni isko ba malamai. Wani aji da ni shiga, ina malamin? Lalle bai zo ba. Na kira headmaster, biɗo mani shi ta waya. Lalle da niyya in faɗa. To da ya zo, ce akramaka Allahu alaramma, ga yara uwaye sun kawo su, an bar su, baka zo ba, kuma baka sanar ba, an ka sa wani. Ya ce mala ai hankuli. Ce dan mi kai latti din? Ya ce to Allah ga ta malam, wallahi ban kare kuma da marece fa ne. Ya ce wallahi da sahi ma da nuzo makarantar ga haka nan dai nuzo.
Yanzu haka ma, don saboda ba mu samu ɗan alawus ɗin nan da aka ba mu ba. To, sai na yi shiru, sai ni biɗi mai kula da kuɗi cewa ba a hitar da ba a zo ba, lalle ana nan dai ana harhaɗawa, ba a kawo ga takarda ba, a sa hannu a biya. Ai sai na rage faɗa da ɗan abin da aka ran ni lalaba ni ci. To, headmaster, waɗanda ba su anshi, waɗanda ba su samu wani abinci ba ɗin nan tun ya shi kenan ne. Sai ce ai dai Allah sauwaka. Kaga ya nuna hadda shi yana so. To shi ke. To wannan, to bare gwamnatin ƙaramar hukuma, bare gwamnatin jiha, bare gwamnatin ƙasa gaba ɗaya, in ba kuɗi ina ko sarauta wagga yanzu. To ya fi kyau mai sarauta in za a yi maka mai unguwa, to ya zan kana bisa sana'arka, duk sun san kana sana'a. In hakimi za ka biɗa, kana da abin yi. Hakimi mara takarda har mai takarda, uban ƙasa yana da abin yi. In ka dogara ga wannan kujerar kaka bi ɗakkaci, to akwai matsala. Emiya ma wallahi da zai dogara ya ci, ba zai wasu abu ba gehe, tunda kila abin da za a bashi ba zai ishe shi ba, nauyin da a gare shi, to daraja na iya faɗuwa, daraja na iya faɗuwa. Wani malami ya faɗi, amma wata jiha ce ba nan jihar Zamfara ba, ya ce to Allah sauka, suna tare da wani mutum, shi mai hali ne. Sai ga wani basarake ya taso da 'yan rakiya shi da komi, ya hanga sai ce wane ne? An ka ce sabbenin ne. Ya ce da Allah ku kukulle mani, ku ce ba ni nan. Sai mamaki ya kama wannan, ranka ya daɗe, a ce da kanshi ya zo wurin kai ce ta yi raraka ce ya zo, na gaji.
Subhanallah.
Don Allah, to akwai daɗi irin haka? Kila yana roƙo ne, inda zai roƙo yana abin nan ne. To kuɗi shi kenan ne, mulki yana tare da abin gudanarwa. An fahimta? To shi ne sai ya ce falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin. Me yasa ba jeho mashi sarƙoƙin zinari ba? Mu ga yana da kuɗi, mu ga yana da alama, mu ga ya sa abubuwa irin na zinari, irin na azurfa, mu ga ya ɗaura abubuwa, wani ɗaukuhu ɗaukar zahabi, mu ga duk an yi mashi. Kasan su da zinari suka kwalliya, su fir'aunoni da kuma sarakunan Masar. Su sarakunan Masar da zinari suka kwalliya. Zobban su ɗai dukiya ce, mundayen su ɗai dukiya ce, su haka suke. Au ja'a ma'ahu mala'ikatu, ko kuma me ya hana mala'iku ta zo tare da shi, muqtarinina, suna bibiye, suna kewaye da shi, su taimaka mashi, su gasganta shi, in ji Fir'aunu. To me ya faru bisa ga wannan jawabi da ya yi? Fastakhaffa qaumahu.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Fastakhaffa qaumahu, sai ya ɗauke ma mutanensa hankali, ya firgita su. Fa ata'u, haba, sai sun kai mashi da'a. Fi ma yuridu min takzibi Musa, ya ce duk gaba ɗaya kowa ya buɗe baki ya ce Musa maƙaryaci ne, kuma sun ka ce. To a nan Allah ya karɓi uzurin su, su mabiya da sun ka shugaba ya ba su tsoro saboda mulkin kama karya, mulukiya, sai sun ka bi abin da ba daidai ba. Shin sun tsira wurin Allah, ba su da laifi? Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqina, su ma fasikai ne, saboda haɗe yake da wancan addini da waccan shari'a har zuwa tamu. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, innama da'atu fi ma'rufin. In dai za a yi da'a sai ma'rufi, amma babu wani abin wanda za a bi, komi girman mutum, to ba zai baka umarni ba ka saba ma Allah. An fahimta? Shi yasa daidai na akwai wanda ya ce to Allah ga ta malam, wallahi mahaifina ya matsa man, yana gaba da kanan shi, iyazan billahi. Ya ce kuma baƙar gaba. To ya matsa man nima in yi gaba da kanan, in yi gaba da ɗiyan kanan. Ce a'uzu billahi. Ya ce har Ɗan ɗan ƙanan ya taɓa zuwa ya ɗan ɗan wancan ya taɓa zuwa ya gaida shi, ce kai, je ba nuri, je bi babanka, ni ba baba. Ya zo isko shi, ce salamu alaikum baba, barka da wuni. Ya ce kai, je ka bi babanka, ni ba babanka ba ne, ba ni son ka, ba ni ƙaunar ka. Ka san su ba su iya ba. A'udhu billahi da irin wannan gaba. Mahimunin gaba, ka shigar da gaba cikin iyalinka, haba, ka yi ɓanna. Ai dan uwanka in yayi maka wani abu, bai kamata ma ka waɗa ma ɗanka ba. Wa da ƙane in sun yi wani abu, to su bari sai ba gaban 'ya'yansu ba. La'ana Allah ta tabbata ga wanda ya wasiyar gaba, ya zama tsinanne, la'antacce, kuma maɓannaci a bisa bayan ƙasa. Don haka ba ka biyayya gare shi, sai an ka bashi fatawa cewa wannan umarni da ya baka za ka yi biyayya ce, amma gaban shi kana iya bari tun da ka ce mai wuya hali ne. Ya ce don ya tabbatar da gaban shi in ya gaisa da wannan ɗan uwan nashi, to shi ma yana iya gaba da shi. Ya ce don akwai wana ya taɓa gaba da shi ta shekara 9. Kai, wani fa in ya riƙe gaba, malam, shi ya riƙe ina shi wani shi ya ce shi kenan. Ka gani, akwai wanda gaba ma har ta kai shi ga kafirci. Don akwai wanda ya ce ko aljanna in ya diba ya ga wannan ita zai yi.
Subhanallah, la hawla wala quwwata.
Ka gani, in ka duba mai littafin abubuwan da ka sa da duk mutumin da ya ce wani ko aljanna ya karabo ba nuso, to ce ma aljanna ko, to al'amari ne na kafirci wanda bai dace ba, izgili ne. To Fir'auna ya ɗauke musu hankali, to sai sun kai mashi da'a cikin tsoro, amma sai Ubangiji bai bi ya ce to an yahe musu, ya ce su fasikai ne, dan me sun ka bi shi? Sahara ai sun saba mu Fir'auna ko masu sihiri, su sun zo nan take sun saba mu Fir'auna. Kuma da suka saba mu Fir'aunu, ya yi abin da ya saba yi na narko da kyacewa da mummunan barazanar da kuma in yayi sai ya aiwatar. Ya ce ya rantse da girman shi, lau qaddin anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Farkon abin da zan yi maku, in ka kamo ku an ka daure, to kowane sai in kace hannun shi na dama, sannan in kace hannun shi na hagu, sannan wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, zan sa a tsire ku, a daure, a bankare ku ga kututturan itacen dabino, sannan wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abka. Kuma sai kun sani da ni da Allah da kun ce kun imani da shi, wa tsananin azaba, kuma wa awwan zajje ya ɗebo da faɗi wa abka. Amma ƙarshe sun mai mashi da martani bayan sun ce duk abin da za ka yi ka yi, faqadi ma anta qabil innama taqdi hadhihi alhayatud dunya. To amma can ƙarshe suka ce wallahu khairun wa abqa. Da kace sai mun sani da kai da Allah, to ƙarya ka kai, Allahu khairun wa abqa. Imani ɗaya ka iya sa gaban kowane irin baje babiri malam. Wanda ya riƙe imani shi kenan an huta, wanda ya riƙe imanin shi kenan an huta abin nan ne. Na'am.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Falamma asafuna, lokacin da sun ka husantar da mu, bil ifradi fil inadi, wuce wuri wajen tsaurin kai, min asifa ishtar da galabu, to in taqamna minhum, sai mun kai masa hukuba. Shi Allah sadda ya kai hukuba, sadda mai banna to har ya wuce wuri. Jama'a, yanzu an fara wuce wuri a banna. Tahiya ta yi nisa, banna ta yi nisa. To in taqamna minhum, menene Allah yi? Fa agraqnahum ajma'in, sai mun ka nutsar da su kuma gaba ɗaya, har da jariransu ba su hita ba, tsofaffinsu ba su hita ba, dabbobinsu ba su hita ba. Shi ma azaba Allah in ta zo, to fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sai dai lahira kai ka tsira. Amma in kun ka bari an ka jawo azaba, shikenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce gashi nan Imamun Nawawi ya kawo cikin Riyadu Salihina, Allah ya mashi rahama, ya ce misalin wasu mutane su ga wasu na ɓanna, suna hito na hito, suna saba ma Allah, Wasu za su tashi su yi wa'azi, sai su ce a ku ƙyale su da Allah, su adda dubara, duk mai ɓanna ya je ya ɓanna. Sai ce to kamar mutane ne cikin jirgin ruwa mai hawan ƙasa da hawan sama. Su na ƙasa in suna jin kisa ba su iya ɗiba ruwa sai sun hau sama. To sai waɗannan na ƙasa ɗin, su na saman sai sun ka damu, sai suka ce a su hude jirgin. Shi in sun ka hude jirgin ruwa sun ka shiga, mi za a yi?
Duka samarin su.
To idan an ka bari sun ka huda, shi kenan magana ta yi duk gaba ɗaya. To an ka bar masu saɓan Allah suna yi, saura sun ka ce ai ba ruwanmu, to duk gaba ɗaya musiba Allah za ta zo. Ai ga mu cikin jarabawa iri-iri, ga cututtuka duniya sun yawa har waɗanda ba a san su ba. Ai zunubai ne na yawa. Malam ya ce da bala'i bai taho ba, ba dan zina yanzu ta yi yawa ba. Ai zina ta yi yawa, amma wuce zina ɗin, luwaɗi, maɗugo, duk an wuce nan. Wanga ƙarni namu an yadda namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. An yadda mace a je a ƙulla mata aure da kare ko biri. An yadda namiji ya je a cire mishi al'aura, a kwashe komai nashi, a sa mishi al'auran mace, ya koma mace. Yana da yanci duk lokaci a raye abin da aka yi kawai shi kenan. Shi Allah ba magana shi, shi kenan ne. Abin da ɗan adam duk ya kaso ya je ya yi shi kenan. Ka gani? To Fir'aunu ya yi ma Allah laihi, amma ko farko ya daɗe yana yi, ya yi ta yankan jarirai. Ya jariri bai ji ba bai gani ba sai ya yanke. Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana yanke 'ya'ya maza. Kuma fa saboda rashin imanin Fir'aunu, ke uwa za ta goyo ɗan ta zo ta bi layi na yanka, ba wai an shike jariran ba a zo a tara a yanke a kai. Fir'auna tausayi. Shi yasa an kaji an ce mulkin fir'aunanci, ai an kai koli. Ai mun sha faɗi, mutumin da ya ma mashi ɗa mai maɗiye shi kitso, ku ba abin da ya mata. Mashi ɗa tana yi ma ita ɗai kawai, ba ta yi ma kowa kitso sai ɗiyar shi. Yana da ɗiya guda wadda ya kaji da ita. Sai ta zo tana cikin yi ma ɗiyar shi kitso, sai ƙarhen gado ya faɗi, sai ta ce bismillahi. Ita ashe mumina ce ƙarƙashin ƙasa. Sai ɗiyar Fir'auna ta ce, ke awalaki rabban gaira abi, kina da wani ubangiji banda ubana? Ta ce a ƙwarai ko, Allah ubangijin Musa. Sai ta yi sauri ta faɗa ma babanta, ta ce to baba, ka daɗe da kanka, ashe kafira ce muke tare da ita. Kaji kaji, ce ita wannan. Sai sa a yau bincike, an ka tabbatar da ƙura ta kai bango ta faɗi imaninta. An ka ce to kila in an ka zo da ita gaban Fir'aunu, saboda da yawa mutane in sun zo gaban Fir'aunu makyarkita suka yi, in ma suna tsaye duk faɗuwa suka yi saboda tsoron shi. To an ka ce, ya ce a zo da ita gabana. Ke kice kina da wani Allah ban da ni? Ta ce eh. Wani Allah ne? Ta ce Rabbi Musa wa Harun. To saboda hasalar Fir'aunu sai ce to batta na iya. Sai ce a sa a yau tukunya ƙarfe babba, a samo gumaguman itace, a ɗauko man zaitun a zuba, a tafasa man ya taushe, ya koma ya taushe, ya koma ya taushe. Sai ce to a kamo ta, ɗiyanta huɗu, ga wata riwaya uku. Sai ce to a ce ko ta yi imani ko a jefa ɗanta babba. Ta yi tsaye ga imaninta, an ka ɗauki babba an ka jefa, tana kallo. Na biyu, na uku, to sai jaririn da an goye ga baya suka zo suka faɗi, suka ce ka daɗe da kanka, mun gama, yanzu sai ita sai jariri. Ta ni kuka jira da jaririn, shi ba ku jefa shi. To sai nan matan nan ta karyu, ana fisgo jaririn nan, ta ce wayyo Allah na. Sai jariri ya ce ya umma, ya ke uwata, ki yi hankuri. To cikin jariran da na yi magana fi sahihi, aka ɗauke ta, Allah na gani.
Jibrilu yana jiran ko Ubangiji zai ce ya yi wani abu, ba a bashi ba. Ga rundunonin Allah nan, ita ƙasa tana jiran ko za a ce wannan lokaci ta nutsar da Fir'auna, ina ko wutan nan za a mai da ita bardan wa salaman ala Ibrahima, ba a so ba, tunda ba irin ta an ka kunna ma Annabi Ibrahima ba. Da Allah ya so man nan sai koma sanyi, sai da duk ba a so ba. Aka ja yaro, saboda zaman shi yaro sai narke gaba ɗai. Sannan ce to wannan ku jefa ta. Aka ɗauko ta an ka jefa cikin tukunyan nan da ita da ɗiyanta duk gaba ɗai. Fir'auna ya ce to gobe wani ya sake cewa yana da Allah ban da ni, ya yi kirari. Ka ji abin da ya sa ya ɗauke masu hankali. To yanzu mai irin wannan fir'aunanci, mai irin wannan ta'addanci, ya kai ɗan ta'adda babba. Amma ko kuma can za mu gani shi ne ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasada. Ni ba abin da naka ina tsoron kada Annabi Musa ya canza muku addinin gaskiya, ya kawo muku addinin da ba na gaskiya ba na bauta Allah shi dai, ko kuma ya kawo ɓanna bisa bayan ƙasa. Su azzalumai da ɗawagitu sun iya su yi ɓanna su ce ai yanzu ma ashbahal yawma bil bariha. Tsakani da Allah yanzu mutanen nan na yamma sun yarda suna ɓanna. Duk abin da Isra'ila kai Allah mince mata, ba ɓanna ta kai ba, saboda ita yar gaban goshi ce. Amerika ta yarda, har wasu dai ƙasashen Tura sun gaji dai sun hito sun ce kai abin yayi muni, doka wagga ta hito. Ko kwanan ga cikin Ramadana wata doka ta sake hitowa. To amma wannan shine, amma kuma su adalci suka sun ɗauki adalci ne suka yi. Yanzu adalci ne a ƙyale Amerika, a ƙyale Isra'ila ta yi abin da ta yi, amma kuma a ce a je ga wani wanda ya ce ya yarda ya bi ubangijin shi, a ce kuma a yaƙe shi. Ya gani fir'aunanci ba shi da kyawu. To sai ya ce fa agara qanahum ajma'ina. Ka ji shi abin tsoro. Duk musiba in ta zo gamewa ta kai, wasu ne ka ɓamɓaro musibar. Jama'a, malamai suka ce zina guda in an kai bala'i 70 na sauka. Ba ga mai zina zai tsaya ba, arzikin mutanen sai ya shahu. Shi ne abin da aka gudu. To yau duk abin da aka ce ma zunubi wanda al'ummomi sun kai an ka halakar da su, to wagga al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta yi shi. Mu duba cikin littafin Azzikira na Sarki Musulmi Muhammadu Bello rahimahullah. Duk abin da Allah ya zargi da malaman Bani Isra'ila, zargin da an kai malaman Bani Isra'ila, to malaman wagga al'umma wasu sun aikata wannan ne. Ku duba wajen cin haram, Allah ya ce ku kauce can, ku je ku ba mutane da akalu da lissauta yancin haram. Sai yau ana cin haram, rashawa, tauye ma'auni ɗai. Mutanen Shu'aibu alaihi salatu wassalam, Allah ya gama da su, ya darkake su saboda suna tauye ma'auni. Annabi ya musu wa'azi, annabi su Shu'aibu suka ce a'a, tsaya ga naka mu tsaya ga namu, mu an masu kuɗi, mu da dukiyar mu, ga ka shigo mana cikin haraka, ga kai mana shishigi cikin haraka. Amma Allah ya masu ya halakar da su saboda tauye ma'auni. To yanzu yau al'umma Annabi babu tauye ma'auni cikin mu da yawa masu tauye ma'auni. Tauye ma'aunin ma yayi nisa, yayi yawa kowane ɓangare, algushu. To ga mutanen Annabi Lutu, ai musu jirkicin waina, an babbake ƙasar su, an ɗauko wuta an zuba, an yi musu ruwan wuta an kihe su saboda ɗai abin da suka yi. Allah ya ce innakum lata'tuna dhukuran, yanzu ku maza ƴan uwanku kuka so ba ku ba abin da Allah ya halitta don ku mata. Ya ce kai wagga ta'asa ta ku ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamina. Tun da Allah shata duniya lokacin Annabi Adamu har zuwa Shisu, har zuwa Nuhu, har zuwa Idrisu, har an ka zo lokaci har an kai har zuwa Annabi Nuhu, har an kai dufana, ba a taɓa luwaɗi ba bisa bayan ƙasa. Har waɗancan al'umma Allah ya gama da su.
Aka dawo an ka sake mai da mutane bayan tufana, to har zuwa lokacin Annabi Ibrahima. To sai wannan lokaci kuma shi wannan ta'asa wata ƙasa guda ce ba ko ina aka yi ba, wata ƙasa guda ce cikin yankin Jordan mai suna Sudum. Wannan yankin su wannan gwamnati ƙasar tasu suka yi wannan. Shi yasa an ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. To yanzu ga al'umma ana zargin akwai masu yi. To ga al'umma ma yanzu ta ce ma abu ne mai kyau amma ya auren jinsi. Waɗannan tura suka kiran da auren jinsi, amma turo ma ƙasashe inda suke suka mai bayin su da ce muna son ku yarda da dokar auren jinsi. Ƙasar Uganda an ce za a sa mata takunkumi tun da bata yarda da auren jinsi ba. Tsohon shugaban Zimbabwe ya mai masu da martani, ya ce to ai inda da gaske kuka yi, ya kamata ku fara auren junanku. Shugaban Ingila in ya yarda da auren jinsi ya aure shugaban Amerika. Ya ce shi ma yana son wani shugaba bature din ya aure shi, shi ma inda gaske ne. Maɗugo. To zalunci ma ƙarara, a zalunci ma'auta, a ce duk inda za ka kaje kuɗi ne ka aiki, za a ɗauki lauyoyi. Murƙushe haƙƙin mai ƙaramin ƙarfi, babu abin da Allah bai so kamar zalunci. Amma yau ana zalunci ya yi yawa. To jama'a, uku saba ma uwaye, da ma wani ɗa ya yi tabarri da uwayen, duk ga sunan. Azumin ga yanzu kuna ji ana rikita hizba ta hizba, wata hizba ko ta kama wasu samari musulmi ba su azumi. Amma ba shi ne abin mamaki ba inda wani ya hito ce wannan fa cin zarafi ne. Shi ne kwamandan hizba hito ce mu musulmi, ita hizba don musulmi an ka ƙawata, babu ruwanmu da wanda ba musulmi ba, don haka mu ba mu ci zarafin kowa ba. Wai kamata a ban mutum in yana azumin ya yi, in bai ya bari. To za sun kama ɗiyan musulmi, an kama ba su azumi. Kila wannan musiba dai bata kawo nan ba, a ce ga matashi musulmi bai azumi, kila bata shigo nan ba. A to aina an kawara ɗabbaka shari'a, kaga ai suna jin tsoro, ana jin tsoron hukumar Hizba ko da ma'aikatan lamura addini da menene, majalisar shura ta malamai da menene. Ai na ji ana jin tsoro a ce an kama mutum, kuma dai ai ana jin kunya a ce dan musulmi. Amma dai nan ɗin ma ɗan hizba ya taɓa kama yara biyu suna shan daga cikin birnin Gusau da Ramadana, ya zo ya rirriƙe su. Abin da ya faru malam, za ka yi kuka don bakin ciki. Wallahi musulmi da zo sun ka ƙwace su, an kai ma ɗan hizba kuwa. Ko shi dai Allah yana iya girgije ƙasa, yana iya saukar da bala'i. Aka samu wasu musulmi mara kishin addini. To ina daɗi irin waɗannan abubuwa. Tafiya ta yi nisa yan uwa, duhuwa ta kai bisa safiya. Komi da an ka faɗi na alamomin alkiyama sun riga sun bayyana, in ban da manyan alamomin na ƙarshe. To Allah ya ce falamma asafuna in taqamna minhum fa agraqnahum ajma'ina faja'alnahum salafan.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Faja'alnahum, sai muka mai da su salafan marigaya. Salaf marigayi, abinda ya riga shi kenan ya wuce. Shi yasa kaga abinda yasa aka ce masalafus salih, magabatan mu na kware, sai an bambanta. Ba salaf, in an ce salaf haka nan, to salaf nawa? Akwai salaf wanda in shedana ce kana da wani salaf a kanta. An fahimta? Cikin kasidan nan ta magana fashi, banna ta fashi da makami da sauransu, ai na kawo wasu salaf na fashi da makami, wasu tantiran mutane da an kai yan fashi, duniya duk sai da ta san su. Amma dai guda Allah ya mashi baiwa ya tuba, ya koma ya ɗauki takobi ya jihadi don ɗaukar kalmar Allah. To an ce salaf amma na ƙwarai, salafus salih, shi yasa aka cewa.
Shi yasa wanda ya rasu sai a yi magana, sai kaga an ce salaf, wata shi kenan ne ka riskar da shi bi salafi salih, wata wanda ya rasu cikin addu'a. Ko kuma a ce Allahumma ij'al, kaga addu'ar da aka wa yaro, shi yaro dan ƙarami, Allahumma ij'alhu liwalidayhi salafan wa faradan wa zukhran. Shi yaro ƙarami shi ba zunubi gare shi ba, ladar shi na ga uwaye. Shi yasa uwayen shi za a yi mashi addu'a, uwayen aka wa addu'a. Wannan yaro ƙarami, Allah ka sa ya zama magabaci ga uwayen shi. Don hadisi ya tabbata, duk yaron da ya rasu naka ƙarami ko yarinya, to ranar alkiyama ko da za ka hito kabari a tashi, to zai zo ya tarbe ka, yana neman ceto, zai zo ya tarbe ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu, yana yi ma mata wa'azi, ya ce ku yi hankuri mata, da wahalolin da kuka sha, da zaman gida, da ɗaukar ciki, da shayarwa, babu wadda ɗiyanta uku za su mutu suna ƙanana face sun zama mata kariya daga wuta. Wata ta ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah, har da biyu?" Ya ce, "Har da biyu." Sai wata wadda guda ya rasu ta ce, "Har da guda? Har da guda?" Ya yi shiru. "Har da guda?" Sannan ya ce, "Har da ita, har guda." Ka yi mashi wahayi kenan. Kaga kenan shi yasa aka ce ma yaro wurin jana'izar yaro, Allah ka sanya shi liwalidaihi salafan wa zukhran, ya zama ajiya ga uwayen, ajiyar lada, wa ajaran, ka sa ya zama cikakken lada ga uwayen, wasa qilbihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya ma'aunin uwayen, don duk abin da yaro yayi ƙarami na ƙwarai uwayen aka sama. Allahu akbar. Yanzu sadda yaron kai je makaranta ya zauna, kaga kai yanzu mukallafi in ka zo, ya tabbata duk wanda ya zo wurin zikirullahi inda za a karanta littafin Allah ko ilimi, tun sadda ya baro gidan shi har ya zauna har a ƙare, mala'iku suna nan suna yi mashi addu'a, kuma ana nan ana rubuta mashi lada. To su yaran mu ƙanana, zaman da za su yi islamiyoyi da makarantu, duk abin da suka yi lada tana nan ana ba uwaye. Ayan fahimta. Shi yasa a hankure in dai Allah ya ba a tarbiyantar da 'ya'yan, abinda duk Allah ya baka ka gode ma Allah dai ka tarbiyantar da su. Ai an fahimta. Kaga za ka tsere masu masu yan masu guda guda misali. Kaga su China masu guda guda sun dawo cewa a'a dai ƙara, yanzu musiba ta kai China a ƙara. Yanzu Indiyan ta zo ta wuce China da yawan mutane, yanzu Indiya ita ta ɗaya. To sai ya ce wa masalan, to salafan ɗin nan jam'u salifin ka khadamin, ko kuma ya ce a masdari ne, ko kuma a salafan masdari ne, ita bihi sai an kai na'ati, masdari ne amma ya koma na'ati. Don in kun lura salafan ai ma'aunin shi na masdari ne, ko masdari fi'ilan ko fa'alan, ai kuma ma'aunin haka ne. To amma ya koma masdari amma kuma sifa. Amma Hamza da Kasa'i sun karanta bi dammi sini wallami sulufan, su kuma ba wanga ba, jam'u salitin, amma ga fassarar duk guda. Wa masalan, kuma sun zamo muka mai da su abin kafa misali lil akhirina, ga mutanen ƙarshe waɗanda aka kafa misali da su ba'dahum. Yudrabu bihi masalu hatta annahum yudlaquna fir'auna ala kulli ja'irin. Yanzu duk wani ja'iri sai a ce fir'auna, kai kamar fir'auna, kai mulkin fir'aunanci, duk mulkin kama karya sunan shi mulkin fir'aunanci. To Allah kai mana muwafaka, ka tsare mu da tsarin ka, ka kare mu da kariyarka. Allah muna amfani da wannan dama mu roƙi wannan musiba da mun ji ta faru wajen Anka, na adadin mutanen da Anka kashe cikin Ramadana ɗin nan. Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ka kawo mana wannan, ka kawo mana sauƙin wannan musiba. Mutanen wannan yanki na Ɗan Jibga da sauransu, wanda wani daga cikin limamin su da jijjihi yana ce man tsoron suke, tsoron ma ya kai idan sauran abubuwa sun ka kare na mai da magi da mito, ina za su? Dan ba su da mahita ko ina, an zagaye su. Kuma har yanzu akwai wasu mata da an ka kama suna can an yi garkuwa da su. To wannan musibobi sun kai mana musiba, Allah ka kawo mana sauƙi. Ga wannan bakar jarabawa ta gobarar Kano, ta waccan kasuwa ta farko wadda aka yi hasarar biliyoyin kuɗi.
Kasuwar Singa. To kuma yanzu sai aka ce yau kuma wata kasuwa ita ma an samu gobara, sama da shago 50 sun ƙone. To Ubangiji Allah ka kawo mana saukin waɗannan bala'o'a. Waɗanda ka jarabta da wannan jaraba, Allah ka mayar musu da alkhairi. Waɗannan da an ka kashe, Allah ka ji kan dukkan musulmi cikin su, aka ji kansu. Waɗanda aka ji ma raununnuka, Allah ka ba su lafiya. Hasarorin da aka yi na dukiya, Allah ka mayar da alkhairi. Assalamu alaikum. Khairi.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Allah ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu. Allah ka gafarta mana zunuban mu. Ka sa mu cikin waɗanda za ka yanta daga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Tsanance tsanancen da muke ciki, Allah ka kuranye mana. Wannan baƙar jarabawa da muke ciki, Allah ka kawo mana saukinta. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Ka zama tare da waɗanda aka yi garkuwa da su a ko'ina. Ka zama tare da musulmin da a cikin tsanani a ko'ina, tun daga nan jihar mu ta Zamfara da jihohin mu da ƙasar mu har ya zuwa ƙasashen duniya. Allah ka isar mana daga makircin makiyanka. Allah ka kare mu, ka taimake mu da taimakonka. Marasa lafiyar mu na gidaddaji da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Akwai rasuwa wadda aka yi ma wani bawa, Malam Yakubu Yahaya Mafara, to ya je jana'iza. Allah ya gafarta ma wanda ya rasu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.